Wa alaikum salam.
Yawwa.
Ah, Hajjaju.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
To, bismillah mana mu.
A'a.
Mu da ciki mana.
A'a, ba inda zani, ba zama ne ka ni ba yau, sannu ka ji. Mati.
Na'am.
Na zo ne ka saki 'yata. Allah Ubangiji zai bata wani mijin insha Allah.
Me ya zafi haka? Ba rami, me ka zancen rami? Haba hajiya. Gaba na ya faɗi, kin sa jiki na ya sanyi wa an jefi kaza da gishiri. Me ya faru?
Kai, mafarki na yi, kuma mafarkin nan zai iya zama gaskiya. Zai iya zama gaskiya, saboda haka ni kawai na fahimci ba dan Allah ka auri 'yan nan tawa ba. Ka aure ta ne domin wani abu daban. Saboda ka sauwaƙe mata.
Ai mafarki ba gaskiya ba ne. Mafarki ba gaskiya ba ne. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Umma, me ya zafi haka?
Me ya zafi?
Ba zan iya sakin ta ba.
Wato kina ji ko? Mafarki na yi wai kin mutu, ya zo har gida yana rubutowa cewa in rubuta kadarorin da kika mallaka wanda babanki i mutu ibar mana gado, da gonaki da dutsen guga ya guga, injin nika da gida da gonaki da fila. Da na tashi daga farkin nan na ce to wannan da biyu ya aure ki, saboda haka ki je ki haɗo kayanki ki zo mu tafi gidanmu.
Wannan ai da gangan ne. Yau shi haka za ta faru?
Kin ga, haɗo kayanki ki zo mu tafi.
Ni fa ba zan iya sakin yarinyar nan ba har ga Allah.
Gaskiya ni Umma ba zan tafi ba. Ke kika koya mini in bi mijina. Don haka ni yanzu in bi da ba saki na yi ba, ni ba zan iya.
Masha Allah. Masha Allah. Ba ma zan iya saka ki balle ina ni ina wannan batan basira wai roƙon Allah da goge. Ba zan yi ba, ba zan yi ba.
To, wato nan kin bula min ƙasa a ido kenan a gaban miji, wato miji ya fi uwa ko? Kar ki manta ni ne ce na cikin ki wata 9. Ne wahalar naƙuda. Na tsuguna na haife ki, na raine ki, kika kayar da kika haye ganki ya sha'awar ke aure ki. Saboda haka ya fi ni kenan ko?
Ba haka ba ne.
Ki je ki haɗo kayan ki zo mu tafi.
Kai, in dai ka ƙi ji,
Ba ka ki gani ba.
Dattijan.
Allah ya ƙara da ka faɗi, Allah ya ƙara da ka faɗi. In asirce ta kai, billahi lazi na san boka da zan bi ma a karya asirin nan.
Ba Ba abin da ne masa, kawai shauƙi ne da ƙauna.
To.
Hajiya.
Isa ko? To ba wani abu ne. In asiri kai, ni ma na san bokaye da malamai.
Ba ɗaya.
Billahi lazi na san yan tsibbi kala kala. Wallahi sai ka sakar min yata ko ana ha maza ha maza, wallahi sai ka sakar min yata.
Tiɓirgijin. To, kwarkwata ta gano kayin mai kora.
Ta lasafta ga gurin cin rani nan.
To fa ahir ba yo dan bako ba. Hayaƙi mai fidda na kogo. Hayaƙi.
Ba zan taɓa yadda ba. In ma haɗo baki aka yi dan a cuce mu ni da 'yata, to ba zai yiwu ba. In za a irga mata aure 100 na yadda alkamar ba kan ta farau ba.
Wa taɓo mani ke ne?
Kai ka taɓo ni.
Auni?
Kai.
Oh. Ne me kuma?
Da ni da kai dama gurin ka zan je har ƙofar gidanka. Yawwa, in same ka. Kai ka kulla aure tsakanin Mati da 'yata. Saboda haka yanzu ka je ka kwance wannan kullin auren da kai tsakaninsu.
Ni ne zan koma kuma in ce miji da matarsa ce kwanci auren?
To kaga ni wai wa haifa min yanda tukuna, wai haifa min ita?
Taki.
To ni na haifi 'yata, nake da iko da ita. Saboda haka ba na so, na fasa a kwance auren nan.
Jiya mun gaisa da ke lafiya lafiya, amma kwana ɗaya tak yanzu ki haɗu da ni kina ga mana me ya faru?
Mafarki na yi, mafarki na yi, wai yana turo ta dukiyar da ubanta idan mutu ibar mana muke samu muke cancana, ita ce take zuwa tana ɗiba tana kai mata. Ashe dama auren biri a sama aka yi, holoko a ƙasa. To billahi lazi ban yadda ba, mai raba ni da ku da kai hammati sai dai Allah. A sakar min yata kawai.
Ke ma mafarki nake ɗauke shi gaskiya ne? Mafarkin ki ya faɗa, wataƙila kin ci abinci kin ƙoshi, kina jin gumi, duk wa'annan mafarkin shirme ne, ba wani abu arziki ba ne.
Mafarki wani yana zama gaskiya, wani yana zama ƙarya. Saboda haka wannan gaskiya na yi shi mafarkin. Ai yadda na ga alamarsa da gaske ne. Kai, ni fa ban yadda ba kawai, ban yadda ba. A sakar min yata kawai. Kai, ko da baki ka da kai ne. An hada baki ko a cinye dukiyar mijina. Allah ya nuna min a mafarki. Wallahi ta Allah ba ta ku ba. Kuma idan baka kulle baka kwance ba, zan je in gaya mai gari. Na san gurin ƙofar fada, zan kai kara gurin hukuma. Ni za a gaya wa abin da ban sani na riga sani. Wani layan ce min za a duniyan nan? Wani wayo za a nuna mini a kan wannan ya ta? Billahi lazi sai dai garin nan ya tashi.
Na dinga zuba bala'i kenan da kowa. Ka tafi kana mita na gani. Ba ni ma na iya mitar ai.
Wato baba, Abin da ya kamu gaskiya, abin da yake faruwa baba, fi sabilillahi mu fa yana ci mana tuwa ƙwarya.
Ku nake saurari.
Haka kawai duk gari ko ina ba an zaga, irin cin mutuncin da ake maka a cikin gidan nan muna ji muna gani. Mu abin da muke gani baba, a kawo ƙarshen al'amarin nan kurin, yarinyar nan baba ka sake ta kowa ya huta.
Kamar yaya in sallame ta? Kamar yaya in sake ta? Kun aura min ita ne? Ko ne kuɗi kuɗi da uwa ku na auro yarinyar nan ne?
To amma yanzu baba shikenan kawai mu muna zaune duk yadda muke ɗin nan sai a zo ta ci mutunci ka a cikin gidan nan, a dinga ci maka mutunci, mu muna zaune ba za mu ɗau wani mataki a kai ba.
To me na cin mutunci? Da abin da aka yi min akan na da aka dora, sai me kuma? Ba ga ni garau ba. Ta zage ni, ta ci mutunci na, sai me?
Duka.
A'a, mu nan da duk muka tare tare da kai duka, to haɗe ku zaɓe gaba ɗaya mu da ku duka.
A'a, yo hada
mu maka dukan da sai ka kasa tashi.
Hada ba maza.
Ai sai ka ta kasa tashi.
Yawwa, a zubta mata haƙoran gaba mai. A'a, haɗiye haɗiye.
Kuma ni ban ga shishigin da zai sa ku dinga shiga sha'anina da waɗannan mutane ba. Me ya kai ku ne? Na hana ku shiga cikin gidana, na rasa ya ake kuke jiyo irin waɗannan labaran abubuwan da ake mun.
To baba, labari da babu yake yi ba. To duk garin nan fa an san abin da makota duk suna jin fa abin da ake. An buga ka da ƙasa sun samu labari, an tugure ma hanci suna ji, an mare ka suna ji. Shine duk abin da yake damu.
To kai na farau, na mutu ba ina nan ba, na daina ci, na daina sha, ina nan fa. Ni din ne dai da kuka sani, Malam Mati, ni din ne dai ina nan a matsayina. An dake ni, an zage ni, an ci mutunci na, ina nan dai a inda nake. Sai me kuma? To na ga take-taken, wallahi idan ba tashi tsaye na yi ba a kanku, wallahi za ku zame min matsala a rayuwata ta duniya. Ku fita daga shirgi na. Idan kuma ba kun ki ku fita daga sha'anina da wannan yarinya da kuma wannan uwar yarinya, wallahi zan muku baki, zan tsitsine muku albarka, in watsa muku rayuwa ku shiga duniya. Dama yanzu ba kwa shiga gida na, so mun hauka zub da yawu.
To dama ba an fara tunda ba ma shiga gida fa yanzu.
A'a, to amma dai kuma wannan ai wani abu ne daban, ko ba za mu ɗau mataki don gyaran gidan ba? Tun da ka faɗa ka ba ne, yanzu abin da nake so dai shikenan, amma dai a ɗan ya gama ɗan abin da za mu ɗan
Na me? Ba abin da zan iya baku. Ku tashi ku ɓace min daga ni, ku tashi mana.
Amma Hajiya, wallahi na ga wautarki. Wai a ce ki ɗauki aiki ki ba mu wannan tsohon. Kin san ga yadda yake, ni ban ma san ma haka yake ba sai da muka je gida, ashe ko tafiya baya yi. Ke kuma a ganin ki kin ɗauki aikin bashi, ganin kike zai mutu ki ci gado. Ina sane da cewa ya miƙe ya samu sauƙi, yana zaune daram yadda kike.
Wato babu inda jikina yi daɗa yin sanyi ya mutu illa lokacin da na je na sami yarinyar nan har a cikin ɗakinta. Na ce ta ɗauko ta zo mu tafi, ta bar masa gidansa. Aiko sai ta ƙeƙasa ƙasa, sai ca ta mini ita sam wai ita biyayya aure ita ba za ta bi ni ba, ita gari gidan miji, gidan iyaye, wai in zaune ta zaune, haka za mu zaune.
To wallahi Hajiya, ni dai ina faɗa miki, wallahi idan baki tashi tsaye ba, wannan dattijan da kike ganin shi yana tafiya a karkacen, wallahi sai yana nan ke koki mace ya ci gadon ki, ya ci ta ikki.
Gaskiya kuwa, aiko dole in miƙe tsaye, dole duk yadda zan yi in ga na raba auren nan sai na raba shi, saboda makiya abin da suke jira kenan su min dariya. Wannan shine garin neman gida an rasa ido. Oh kai jama'a, kilu ta jabau, kwaɗayi kwaɗayi na ya ja mini yau. Oh la ilaha illallah, makiya da masu suke suka duk abin da muka dan tattara shikenan mun rabu da shi mun koma maula. To ta Allah ba tasu ba, Allah ga ni gare ke ko ta asiri yan nan sai na fasa auren nan, sai an je an lalata auren nan, saboda na lallaba taki, lallaba ta nake yi taki, gara in bugo kayan bu malamai in bayan tsubu a samu a kashe auren, a raba auren ta gara mu zauna ina kallon ta yafiye min wannan gidan auren nata. Kai Allah ga mu gare ka Allah, makiya Allah ba dan darajar manzo sallallahu alaihi wa sallama ba, ba dan na yi imani akwai Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, da tun makiya sun ga bayana.
Sosai ma.
Su ga na talauce na tsiyace, Allah bai yi ba, Allah ya fi su.
Ai ba zai yi ba ne.
Na gode da wannan damuwa da kika nuna a kaina. Na gode.
Saboda haka yau ina cikin farin ciki da jin daɗi domin na je na gaishe da mai girma ɗan mai girma mai martaba Sarkin Gumel.
Na je na gaishe shi, to alherin da ya min sai na ce kuma ba za a baku a baya ba. Yau a ɗauki kaza guda ɗaya a cikin kajin nan a yanka, amma kara da wacce take kwanci ko wadda aka ji ta fara kyarkyara.
Ko ni kadai ai zan cinye kaza. Akuya za a kama a yanka.
Akuya?
Eh, kora.
Kina da rago?
Kwarkwata ta gano kayin mai kora.
Lokacin nan yadda zan yanka muku rago a gidan nan, ai sai da ku gani a makota ko kun bi son almubazzaranci ko Hajjaju.
A'a, san da zuwa.
San da zuwa, hajiya.
A ba zama ne kani ba. Mati, ina so a yanzu zuwa na biyu da na yi kenan cikin gidan nan, ka sakar min ƴata ta ƙarfin tsiya, ko kuma in maka tonan silili, tonan alatsi ne a cikin garin nan, in fasa wannan ɗanyen kwan kowa ya ji warinsa.
Ne fa aure da muke tare da wannan yarinya, ina kan tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba na musguna mata, ba na cutar ta, ina adalci gwargwadon iko, kuma tana so na, ina son ta. Ya zaki zo ki sa in yanke igiya aure na da ita?
Ni na haifi abata, ka bani abata, ni na baka ita.
To ai baki kika ɗauran aure da ita ba, waliyai maza ne suka ɗaura aure.
Ina so. Dakata.
Da uba namiji ba ake ado, ba da uwa mace ba.
Saurara, ku saurara, ina da magana. A matsayina na babba a gidan nan. Kana ji, malam?
Ina jin ki.
Rubuta ma takardar saki kan sake ta.
Na ƙi na sake ta. Kin ji ki. Ha.
Hajiya, abin da nake so da ke, ki sa tun su yarinyar nan da ragowar mutuncinta da ƙuruciyarta. Kin ga nan da shekara 2, ta shekara 2 a gidan nan, ta za a ta
Sosai.
Kin gama nan ba shekarun mu ba ne, ya ce ta rakwakwabe ma haka. Ki sa yarki a gaba, sawun ku alkafa, ki tafi da ita gidan.
Kyale shi, zai saki ne, dole sa zai saki. Allah ya miki albarka. Ke taso, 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 taso.
Ki tashi.
Do Allah ki saurara hajiya. Kamar yaya? Hajiya.
Ya ne, ya ne?
Mugunta kana ta koma kanka. Mugunta kana ta koma kanka.
Ke wannan?
An gaya masa. Ya ci ma mutunci, ka ji ko? Inna lillahi, waye kai, waye kai, waye kai? Uban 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 ku.
Tsohon tsohon.
Kama ne ta.
Kin ga ku dole ki tafi.
Sa ka nayi. Na sa ka ne, na sa ka ne. Dan ta zage ni, zagi nawa aka yi min a rayuwata ta duniya akan wasu ta dora. Dan ta zage ni, sirika ta ce ba. Za ba shishigi. Ka zo ka mare ta. To ka mari auren gyatumarka. Na sauta saki ɗaya marin nan da kai. Iskanci za ka yi min? Hajiyan uwar matata za ka kai da mari. Ka gauza mata mari ka bayar da ita.
Zai da kan fitai.
To ni din banza. Mata zage na kan da aka dora, zagi nawa ne a kai na? Hakuri zaki, hajiya.
Ki tafi da ita, hajiya.
Hakuri zaki, hajiya. Hakuri zaki, hajiya. Hajiya, ai kin ga matakin da na. Ai na ɗau mataki.
Ki tashi ki bi uwar.
Hakuri. Wannan mamotsa bakin da kake yi, me kake ci? Kai dai na san ba tunkiya ba, bare in ce tiƙa kake. Kana mamotsa baki, zagin ta kenan.
Zagin ka taifa a gaban.
To me dan ta zage ni? Banza ta zaga.
To kuma ita ina ta mu sai ka sake ta.
Na san.